Masu kallon mu, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Insha Allahu malama, za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Na'am.
Malama, kin koro bayani ne akan mawaƙin nan da ya shahara wurin waƙa, kuma har ya ma mahaifinsa waƙa, har ya kai ga kakansa waƙa waƙa ake ma alfahari da cewa shine ya samar ma wasu mata 'yancinsu.
Eh, wanda da alfahari ya rera 'Yancinsu, na'am.
To a wannan baki ganin cewa a wannan zamani babu wani mutumi ko wani wanda ya yi wannan aikin, shi kaɗai ne?
A'a, sosai za a samu waɗanda suka yi, amma tunda kamar yadda ne bayani a baya cewa ba wai an kawo sunayen duka waɗanda suka yi ba, kamar yadda muka bayani ya gabata cewa wasu ne suke aikatawa.
Mm. Duka mutane ba. Mm.
To haka waɗanda suke aikatawan, to a ɗarafi wani ɗarafin kuma za mu ga cewa to akwai waɗanda suke mukalafa da wannan ra'ayin, wanda su ma suna amfani da kuɗinsu da dukiyarsu don su ceto ran waɗannan 'ya'ya mata da ake so a binne.
Mukalafa. Mhm.
To a nan dai kawai sunan mutum ɗaya aka kawo, wanda shine kamar yadda bayani ya gabata. Kuma idan muka duba za mu ga bahasin da ya bayanan da ya gabata, za mu ga cewa lallai mace ta kasance a cikin wani irin mummunan hali kafin zuwan addinin Musulunci.
Gabata.
Wato zamanin jahiliya kenan, mace batta da wani mahimmanci, wanda shine idan muka duba ma za mu ga wata aya a Ƙur'ani da take zuwa tana cewa: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Kwata-kwata ba sa ɗaukanta da muhimmanci.
Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum." Wato lallai wannan aya idan muka duba za mu ga tana share zihinin wannan jahiliya akan wannan tunanin nasu da suke yi na fifita namiji akan mata, suna cewa mace batta da wani inci, bata da wani muhimmanci, har akan birne ta ma.
Jahiliya abu akan mace. Mm.
To wannan yana shafewa wannan ayan da yake cewa inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, wato mun halicce ku ne daga namiji da mace.
Mm.
Wato in muka duba za mu ga tushen mu guda ɗaya ne dukan mu, idan aka haɗa ina za mu koma?
Asali dai guda ɗaya da Hauwa.
Adam da Hauwa. A tushe ɗaya muka fito, ba wani bambanci a tsakaninmu. Abin da ya sa har aka kuma wannan ƙabila da kuma shu'ub, wanda idan muka lura yanzu abin da ake amfani da sha'ab da shi shine ƙasashe.
Mm. Ƙasashe haka.
Dalilin da ya sa kuwa aka yi haka saboda mu fahimci juna. Wala Allah da Allah ya yo mu guri ɗaya, ba bambancin fata, ba bambancin yare, ba komi, aka yo mu kuma guri ɗaya, to wala Allah ba za mu, idan na haɗu da ke an jima na ƙara haɗuwa da ke, ba zan iya fahimtar ma ko wace ce na haɗu da ita ba.
Wace ce? Mm.
Sannan kuma akwai wasu siffofi da suka shafi namiji wanda sun keɓanta ne ga namiji kawai, mace bata da wannan siffa.
Mm.
To Allah ba wai ya yi shi ba ne don nuna cewa mace ƙasƙantatta ce. A'a, ya yi shi ne wannan kilƙar da ya yi, wato wannan halitta da ya yi, ya yi ta ne akan hikima.
Mm.
Ya yi ma kowa halittarsa daidai yanda zai iya isa ga wazifarsa. Misali da Allah ya tashi ya yo namiji da siffar mace, ya ba shi halayen mace kamar tausayi da sauransu, ƙila da bai iya isa ga wazifarsa ba.
Haka ne.
Haka kuma da an yo mace aka yo ta shirgegiya, aka yo ta da sauran siffofi dai irin na namiji, eh, to wala Allah da bata iya isa zuwa ga wannan wazifarta.
Na maza. Mm. Abin da ake so ta isar ba.
To dalilin da ya sa aka yi haka ɗin, an yi shi ne saboda kowanne ya iya isa zuwa ga wazifarsa. Shi ne ma a gaba Allah yake cewa inna akramakum indallahi atqakum. Wato ba wani bambanci tsakanin mace da namiji a gurin Allah.
Na namiji. An wani irin bambanci dai ba na halitta ba, bambanci.
Misali, ba na siffa ba, ba na halitta ba, ba na komai ba. Misali za mu iya gani a zamanin jahiliya meye ya fi shahara, meye kowa ya fi damuwa da shi, shine a ce daga wanda ƙabila ya fito.
Mm.
Inna akramakum indallahi atqakum. Wato wanda ya fi fifiko a cikinku shine wanda ya fi taƙwa. Wato kamar a zamanin jahiliya idan muka duba za mu ga meye ya fi shahara a zamanin. Za mu ga cewa kowa da abin da ya fi muhimmanci, kowane zamani za mu ga da abin da ya fi muhimmanci a gurin kowa.
Mm.
Kamar zamanin jahiliya za mu ga abin da ya fi muhimmanci gare su shine a ce daga wace ƙabila mutum ya fito.
Ƙabila ka fito. Mm.
Shine ya fi wannan Muhimmanci a gurinsu. To a wannan zamanin ko za mu gani kowanne da nashi, wani shi kawai yana so a ce ko shine shugaban ƙasa, ko shine mataimakin shugaban ƙasa, ko a ce a duniya shine mai kuɗi na ɗaya.
Mm. Mm.
Wata kuma ita me take so kawai a ce ita ta zo ɗaya da aka yi zaɓen masu kyau, ita ce ta zo na ɗaya a duniya.
Mm.
Kowanne dai za mu ga abin da ya dame shi kenan. To shi Allah wannan duk ba shi ya dame shi ba, ba shi ne abu mai muhimmanci a gurin Allah ba. Abu mai muhimmanci a gurin Allah wanda ya fi kuma fifiko a gurin Allah shine wanda ya fi taƙuwa. Wato wannan yana share tunanin da yake zihinan wannan tunanin da yake cikin ƙwaƙwalen jahiliya kenan na cewa ai abin da yasa aka yi jinsin mace daban jinsin namiji daban saboda ita mace ƙasƙantacciya ce. Shi yasa ma lokacin suka ɗauke ta ma ba ta da muhimmanci, ba ta da gado, ita kanta ma abin gado ne. To wannan idan muka duba ayan nan tana share wancan tunanin na zamanin jahiliya kenan idan muka yi dukka sosai a kanta.
Tunani na mutane. Kin amsa, amma malama, yanda kika faɗa wanda ya fi kowa taƙawa wurin mu'amala kenan da komai, babu wani bambanci tsakanin mace da namiji.
Babu a gurin Allah duka ɗaya ne sosai.
Duk wani ibada, duk wani wazifa da ya hau namiji ya hau kan mace, dole ta sauke shi.
A Hassan ya hau kan mace. Akwai wasu wazifa kamar lokacin da Sayyida Zahra ta tare gidanta, manzon Allah ya zo musu nasiha ya ce abin da ya shafi cikin gida na Sayyida Zahra ne.
Mm. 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 Mm.
Wazifar cikin gida kenan abin da ya shafa na Sayyida Zahra.
Irin su gyaran gida, girki, menene.
Tarbiyyar yara da sauransu kin gani na Sayyida Zahra.
Mm.
Abin da kuma ya shafi daga nan zuwa waje na Imam Ali ne.
Mm.
To kin gani an yi hakan ne
Yani shiga ne, ma'ana neman me za a kawo cikin gida da sauran dai abubuwa da ya kamata.
sosai. To wala Allah kin ga yauwa. To kuma daga cikin siffofin da suka shahara ga mace wadda namiji ba dai kamar namiji ba shine tausayi.
Mm. Mm. Mm.
Tana da tausayi, sannan tana da wata irin zuciya wadda tana da saurin karaya za a ce. To idan muka duba namiji za mu ga ba haka ba ne. To wannan abin da ya sa Allah ya keɓance wasu siffofi ya ba mace, ya keɓance wasu siffofi suka keɓanci namiji kawai, to saboda su iya isa ga wazifarsu ba ne, ba wai nuna ƙasƙanci ba ne ga ɗarafi ɗaya wancan kuma a ɗaukaka darajar shi.
Shi yasa kenan aka sa namiji shine jagora a ko'ina.
A'a, wannan sosai. Shi yasa ko za ki gani ana cewa idan ana tafiya mutum uku, to ana so mutum ɗaya ya zama shugaba a cikinsu.
Mm. Mm. Mm.
Saboda idan ana tafiya ba shugaba za ki ga abun ba zai dai tafi daidai ba, ba tsari kenan abin zai tafi.
Ba tsari kenan. Mm.
To akwai wasu siffofi dai haka a taƙaice da suka keɓanci namiji wanda mace ba ta da su. To wannan ba wai yana nuna akan cewa ita mace ƙasƙantatta ba ce, bata da muhimmanci, a'a.
Ita mace ce ƙasƙantacciyar.
Wannan an yi shi ne don kowa ya iya isa zuwa ga wazifar da ta hau kansa.
A wannan bayani da kika kawo na kan Sayyida da Imam Ali ya nuna kenan ana ma ƙara girmama mace ne ma kenan.
Sosai sosai.
Cewa wasu abubuwan da ya kamata namiji ne ya kamata ya fita ya cuɗanya da maza 'yan uwansa.
Na'am. Na'am, wanda insha Allahu a nan gaba za mu yi bayani mufassala a kan shi insha Allahu.
Mm. To Allah shi kai mu kan
Wannan kaɗan daga ciki kenan na zamanin jahiliya. Idan mun zo na zamanin bayan shigowar musulunci za a yi bayani irin hidimar da musulunci ya yi zuwa ga mace.
jahiliya. Musulunci. Musulunci ke yi. To bayanin da kika kawo misalai akan yadda ake birne mata da ransu.
Mm.
To da wani dalili ne ya sa suka fifita to maza akan mata a lokacin jahiliya?
Sosai. Ko a wannan lokacin idan muka duba za mu ga cewa a har yanzu akwai wa'innan al'adun na cewa an fi son namiji akan mace. Wannan ɗabi'a ba wai ta keɓanci ta tsaya a zamanin jahiliya ba ne ba kawai, a'a. Har yanzu idan muka lura za mu ga a cikin zamantakewar mu har yanzu akwai sauran ɓarɓashinta. Ba za ma za a ce za a iya cewa ma tsantsarta ma tana nan. Tunda yanzu sai ki gani yaro ya je gidan kakashi, idan yaron mace ne sai ki ga ba a fiye yi mai hidima ba. Amma idan yaron namiji ne za ki ga ana ƙoƙari komai a kawo mai. Saboda me? Ita wannan kaka abin da yasa take mai ko ƙanwar baban tashi tana gani idan ta yi yayanta ta rage ma aiki ko ɗanta ta rage mawa.
Mm. Mm. Mm.
Amma tana kishi, tana ganin cewa idan ta yi ma yarinyar nan wadda wala Allah ma namiji ne, idan ta yi mai to baban shi ta rage ma aiki kuma alhalin ba nata ba ne, daga ƙarshe dai fita za ta yi ta bar gidan.
Mm. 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 Ba su dai ɗauke ta a matsayin 'ya ba kenan a gidansu.
Komawa zai yi. Sosai, ba kamar ba jika ba ce ta asali tsantsa yanda suka ɗauki na yaron namiji. Kamar yadda suka ɗauki ƴa macen ita ma cewa ƙarshen ta dai in ta tashi ba a nan za ta dawwama ba, fita za ta yi ta tafi wani gida can, ta je can su can za su more ta, su ba za Ba za su more ta ba, can za ta je su wa'incan 'yan wancan ɓarayin su za su more ta. To ɗaya daga ciki kenan. Na biyu kuma abin da yasa suka fi fifita ɗa namiji, saboda lokacin jahiliya idan muka lura za mu ga cewa yaƙi ya yi yawa lokacin tsakanin ƙabila da ƙabila, tsakanin ƙabila da ƙabila, yau faɗan gobe daban, na jibi daban, sannan kawai a shirya a tafi a je a kwaso.
Mm.
Idan sannan abin da ya shafi yaƙi da yaƙi da ya yawa a zamanin, to idan mutum yana da ɗa namiji zai zama kamar shi ne garkuwa gare sa, duk inda ya yana tafe da shi.
Mm. Garkuwa. Mm.
Sannan idan ma yaƙi aka yi, idan suka yi galaba, to kin ga riba biyu, shi ya kwaso ganima, shi ma ɗan nasa ya kwaso.
Shi ma ɗan shi ya kwaso.
To kin ga ita kuma 'ya mace ai gida take, dai abin da aka samu a kawo mata. To su kuma har da shi yana daga cikin abin da yake ƙara ɓata musu rai, yake haɗa su da ɗiya mace kenan. Wato an fi morarsu fiye da ɗa 'ya mace. To kamar yadda ya shahara a zamanin jahiliya, a wannan zamanin ma za mu ga cewa an fi son 'ya'yan yara maza fiye da 'ya'yan yara mata, saboda ana cewa su 'ya'yan yara maza nasu ne, amma 'ya'yan yara mata ko na wasu ne can daban. To shine ma har a waƙar su shahararru, tunda suna waƙa a cikin waƙoƙinsu na zamanin jahiliya, suka rairo wannan baitin cewa banuna banu abna'ina wa banatuna banuhunna abna'ur rijalil aba'id. Wato 'ya'yanmu su ne 'ya'yan yara maza, 'ya'yan yara mata ko 'ya'yan wasu mazan ne can daban, ba nasu ba ne. Kuma muka lura za mu ga har a wannan zamanin tunanin wasu daga cikin iyayen kenan, cewa gwara a kyautata ma yaron namiji, ɗiyan 'ya'yan ɗa namiji da a yi wa 'ya'yan mata, saboda me?
'Yan mata.
Shi ɗa namiji a cikin gidan yake, ko me ya samo cikin gidan zai yi.
Mm. Zai dawo gida.
Ita ko mace ma an riga an sallame ta, dama an ce ta wani ce can, ta ma riga ta tafi can, su za su more ta. To saboda haka in ma ana so a rage ma musu wani wazifar da ta hau kansu, to gwara a rage ma ɗa namiji.
Nauyi da ya hau kansu.
Kin ga idan aka rage, ita ƙanwar ko uwar za ta ce ai ɗanta ta rage mawa ko yayanta.
Eh, ko yayanta ko kuma mijinta ma za ta ce.
Yau sosai. To amma idan can ta je ta taimaka wa mace, to kamar ta yi ma wancan namijin taimawa, namijin kuwa ai ba yayanta ba ne, ba ɗanta ba ne, ba su haɗa komi ba.
Mm. To amma muka zagayo muka duba cewa ita wannan uwar da take ƙoƙarin yin haka, ita ma fa ta baro gidan wani ne.
Duk 'ya'yanta ne. Yauwa, kuma wa'innan duk 'ya'yanta ne, sannan ita ma kuma mace ce ƙarshenta, ita ma mace ce.
Duk 'ya'yanta ne. Ita ma fa kan mace ce, ba ta da wani bambanci. Amma in muka duba a tarihi za mu ga cewa Manzon Allah ya fifita 'yar shi mace.
Sosai sosai, in muka zo bayani gaba akan mace a musulunci, za mu yi bayani mufassal akan wannan ɗin ƙadiyya, yanda yake girmama Sayyida Zahra da sauransu.
Mm. Mm. To malama, a wannan bayanin da kika kawo akan cewa an fifita maza akan mata, to za mu so mu ɗan ji ƙarin bayani akan buƙatan jin halin da mace ta samu kanta bayan zuwa musulunci.
Na'am. To lallai kafin zuwan musulunci mace ta kasance mazlumiya, wato zamanin jahiliya kenan, ƙasƙantatta.
Ƙasƙanta kenan. Mm.
Amma bayan zuwan musulunci, yani cikin addinin musulunci da addini ya zo, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hidima sosai, ko a ce ma a musulunci gaba ɗaya ya yi hidima mai girma akan mace, saboda mai baya ga ya ƙwato mata 'yancinta, sannan ya nuna cewa ita ma tana da haƙƙin ta yi tunani na kanta, sannan ma ita ma tana da haƙƙi ta yi amfani da dukiyar da take da ita, kuma ita ma tana da kasan gado, ba kamar yadda suka ce batta da gado ba, ita ma tana da gado.
Mm. Ma'ana alaihi wasallam. Mm. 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 Suka yi a baya. Mm. Ta zama kayan gado.
Yauwa, ita ma tana da gado. Amma idan muka duba yanda yake son Sayyida Zahra, in muka duba za mu ga wani an haifo mai ya je ya binne, sai a dawo kuma sai a kalli manzon Allah ya kama Sayyida Zahra yana ta sumbata.
Mm. Mm. Mm.
Duk ku duba ku ga matsayin manzon Allah na nubuwa fa da yake da shi, amma yana matuƙar girmama Sayyida Zahra yanda ba a tsammani.
Matsayin manzon. Mm.
Ko da yaushe kan kama hannun Sayyida Zahra ya sumbace ta, kuma ba ma ita kaɗai ba, har da 'ya'yanta.
Mm. Mm.
Har da 'ya'yanta, ba kamar su da suke tunanin cewa wai mace ba tasu bace, ba ruwansu da 'ya'yanta.
Ba ta da mm.
To shi har 'ya'yanta ma yakan ce, za mu gani a ruwayoyin da ya zo cewa 'ya'yan Sayyida Zahra 'ya'yansa ne.
Mm.
To wannan yana goge wannan fikirar da take cikin tunanin Jahiliya.
Fikiran da ke
Sannan in muka duba, ya zo a ruwayoyi da yawa a tarihi cewa saboda tsananin girmama Sayyida Zahra da yake yi, idan ya tashi zai yi tafiya, gidan farko da zai fara zuwa bankwana gidan Sayyida Zahra.
Yani bayan da ya aurar da, duk da ma ya aurar da ita kenan.
Sosai, duk da ya aurar da ita. Sannan gidan da zai fara zuwa idan ya dawo, gidan Sayyida Zahra. To wannan yana nuna muhimmancin mace kenan.
Ta zama kamar wata
Sosai, kamar za a ce kamar wata fulawa idan muka duba koyarwa annabawa kenan da suka yi, mace kamar wata fulawa take. Shine ma a ruwaya
Yadda ka bata ruwa da taki, shine yadda za ta girma ta zama, ita ma haka za ta.
yauwa, yanda ka isa ga namiji to ita ma ka isa gare ta. Sosai, shine ma za mu ga ruwaya daga Manzon Allah. An yi wata ruwaya cewa a lokacin da aka haifi Sayyida Zahra, Manzon Allah yana cikin sahabbai, aka zo aka faɗi cewa an haifi Sayyida Zahra, mace aka samu. To da shike har zuwa lokacin akwai wasu masu da tunanin zamanin jahiliyya, wanda har yanzu ma akwai irin masu tunanin.
Akwai su kam, akwai su.
Sai suka irin ɓata ran nan na cewa suka dai irin yatsuna fuskan nan, tunda an ce idan aka yi bishara da mace fuskar su takan yi baƙi. To a nan ma sai suka wani irin nuna irin rashin jin daɗi za a ce haka. To Manzo Allah da ya waiwayo ya gansa sai ya fara'a ya ce malakum, ya ce raihanatun ashummuha wa rizquha ala Allahi azza wa jal. Ya ce me ya same ku? Ya ce fulawa ce Allah ya azurta ni da ita in ji ƙanshinta. Sannan kuma in ma kuna tunanin ci da shanta ne, Allah zai kawo. Ba kamar yadda suka yi tunanin cewa ba idan ka haifo ya mace wannan talauci ya shigo gidanka kenan.
Kai ne ya shigo maka domin ita ba ta iya fita ta nema.
Yauwa, to wannan
Wanda kuma a musulunci ba a ɗaura wa mace ita ce za ta fita waje ta nemo abin da za ta ci ba.
sosai sosai.
Wannan wazifa ce da ta hau kan namiji.
To wannan ruwayan yana nuna cewa wannan ɗinta arzikinta yana gurin Allah. Ta kai ba ruwanka, kakkai tunanin cewa wai an baka mace wata wahala, kamar tunanin da suka yi cewa ita ce waswasan shaiɗan, waswasin shaiɗan da yake zuwa, duk ita ce tushe.
Wata wahala ce ka ɗau.
Duk wani bala'i dai akan mace ya ƙare. To wannan ruwaya yana goge wannan tunanin nasu, tunda Manzon Allah ya siffanta ta ma da fulawa mace, yana nuna matsayinta kenan. Wannan yana da muhimmanci sosai. Ya nuna ta a matsayin fulawa ce Allah ya bashi, kuma fulawa mai take tana son ba da ruwa a dinga isa gare ta yanda ya dace. Sannan ya ce an bashi fulawa ne ya ji ƙanshinta. Kuma idan ma suna tunanin ci da shanta ne, to yana gurin Ubangiji Allah, shi da ya kawo ta shi zai ba da.
Shi da ya halicce ta.
Sannan kuma ya zo a wata ruwaya cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man dakala suqa fashtara tuhfatan fahamalaha ila iyalihi kana ka hamili sadaqati ila qaumin muhawiji waliyabda'a bil inasi qabla dhukur fa innahu man farraha ibnatahu faka'annama a'taqa raqabatan min waladi Isma'il. Wato wanda ya shiga kasuwa ya sai tuffa, apple, wato ya sai tsaraba kenan za a ce, ya kai wa iyalinsa, to kaman wanda ya kai wa iyalinsa. To idan ya tashi raba tsaraban nan to ya fara da ya mace. Saboda duk wanda ya faranta wa ya mace rai to kaman ya fanshi wasu ne daga cikin 'ya'yan Annabi Ismail. To wannan yana nuna yauwa muhimmancin mace, tunda har Manzon Allah ya yi nasiha akan cewa idan an tashi rabawa ma ya yi ta'akid cewa idan an tashi rabawa a fara da 'ya mace.
Hikiman kenan da ya sa mace. Ya ƙara jaddadawa kenan.
Eh, ya ƙara jaddada akan cewa idan an tashi raban nan a fara da 'ya mace. Wannan yana nuna cewa ita ma mutum ce, ba kamar yadda suka yi tunanin cewa wani abu ne ƙasƙantacce.
Gadda.
Wannan yana fito da muƙamin mace fili, wannan ruwayar da muka karanta. To haka kuma ya zo a ruwaya Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ni'imal waladul banatu muladdifatun mujahhazatun munisatun mufliyatun. Wato madalla da 'ya'ya su kasance 'ya'ya mata. Ga su abin so, mai taya aiki kuma, wadda wato za ta ɗauke ma kewa kenan, mai taya aiki. Sannan kuma ga ta mai ɗauke kewa, sannan kuma tsaftatatta mai tsaftacewa.
Wannan ruwaya daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ita ma kanta wannan ruwayan tana fito da muƙamin mace kenan, matsayinta. To wa'annan ruwayoyin suna daga cikin kaɗan daga ruwayoyin da suka zo akan hidimar da addinin Musulunci ya yi ga 'ya mace, wanda ba ma wai kawai ya sama mata inci ba, a'a, ya fito da ita a matsayin har ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shine abun koyi ga mutanen duniya gabaki ɗaya, ya siffanta ta a matsayin fulawa da kuma fure. Nuna kenan. Sannan
Yani duk mai 'ya mace kenan ya rinka alfahari da ita, Girmama ta.
sosai, kuma ya dinga girmama ta. Kamar yadda za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk da wannan mukamin nasa na annabta da nubuwa, yakan kama hannun Sayyida Zahra yana sumbata. Wannan yana nuna matsayin ɗiya mace kenan.
Ɗiya mace kenan.
Sannan in muka tuna, za mu ga har a baya ana wa manzon Allah gorin cewa ba shi da wanda zai gaje sa.
Gaje shi.
Shine da aka tashi, ai da aka tashi, kun ga he ba a bashi namiji ba, aka bashi ya mace.
Namiji ba,
To duk da aka bashi ya macen ma, sai aka hau mai gorin cewa wai wannan ɗin shi
Aka Silansa.
Silarsa yankakka ce. Kin ga har yanzu wannan tunanin akan cewa wai tunda ya mace ce, ai fita za ta yi ta bar gida.
Ta bar gidansa.
To ƙarshen abin da sai gashi manzon Allah da bakinsa yake cewa 'ya'yan ma Sayyida Zahran 'ya'yansa ne.
‘Ya'yana ne.
To kin ga wannan yana da muhimmanci sosai. Yana da muhimmanci sosai, ya kamata lallai mu mai da hankali. Sannan kamar yadda yanzu a zamanin nan ake nuna cewa mace zaman gida ba nata bane. Ita ma ta fito waje, ta zo ta yi sana'a, ta yi menene. Ba a ce kar ta yi ba, amma akwai iya daidai wazifarta Da ta hau kanta ta yi, kar ta wuce gona da iri, kuma kar ta zo bata aikata ba.
da ta hau kanta.
Saboda idan bata ba da wannan gudunmuwan nata ba, kamar a cikin gida na ɗawainiyar da iyali, tarbiyyan yara, girki da dai sauransu, idan bata yi ba, wa zai zo ya yi? Kin ga bata cika wazifarta ba a nan gurin.
Wazifanta da ya hau kanta.
Sannan kuma a zamantakewarta da al'umma, akwai wasu wazifofi nata da ya hau kanta, sai ta ya zama kamar za a ce sai ta haɗa alaƙa da mutane, ya zama ita ma ta fita ta taka rawa. Wannan yana nuna cewa wazifarta lalle ɗin haka ɗin ne, zaman ba wai an yi ta bane iyakan cikin gida, har a wajen akwai irin gudunmuwar da za ta bada, amma an ƙayyade, ƙayyadadde ne, akwai jan layi, ba wai ta fita ba yanda namiji yake fantama ya ta tafiya, to ita ma ta shiga mutane, kamar yadda tallallukan da ake yi kenan yanzu, a ce zaman gida ba nata bane, amma waɗanda ake ganin sun zauna gidan suna iya daidai wazifar tasu da ta hau kansu, ake nuna cewa ba su waye ba. To lalle wannan ba haka bane.
Malama, gashi dai lokaci ya gashi kin, malama, gashi kin koro bayani masu daɗi, masu amfani ga al'umma, amma gashi lokaci ya mana halin nasa. Da fatan za a saurare mu a mako mai zuwa. Masu kallon mu, muna fata kun ji daɗin wannan shiri namu, da fatan za ku rinƙa bibiyan mu a wannan tasha tamu mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Da fata dai kun ji daɗin wannan shiri namu na Zuciyan Al'umma. Zuciyan al'umma, aka ɗauke ta za a zata wani abu ce, ba wata abu bace illa mace. Mace kuwa ita ce ginshiƙin al'umma, don ita ce take ginuwa domin a ga al'umma ta ginu. In aka ci gaba da bibiyan mu a wannan shiri namu mai zuwa a kowane mako, za a ci gaba da jin matsayi da kuma wazifar da ya rataya a kan mace. Da fatan kun ji daɗin wannan shiri namu. Wassalamu alaikum.